Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin na Ajaibi na ɗaya, fasara Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, mun bar Malikul Saifi da 'yar uwarsa Aƙisa inda suke ta ja in ja akan neman auren Iluru da shi Malikul Saifi yake yi daga wurin Aƙisa ɗin. Har ma take gaya Malikul Saifi cewa, ya ɗan uwana, na nemi haƙƙina na farko na daga sadaki na wajen Iluru, ya je taska ya kawo min kayan amarcin sai da Bilkisu. Yanzu kuma haƙƙina na biyu da zan nema a wurin Iluru shine ka sani dai cewa ni 'yar sarki ce kuma ga ni 'yar uwarka. To bisa la'akari da wannan ɗaukakar daraja tawa, tuntuni sai na ƙudurce wani buri a raina cewa ni ba zan auri kowa ba sai sarki mai ɗaukakar daraja kamar babana. To wannan shine irin mijin da nake son aura. Saboda haka idan har Iluru yana son aure shi, to sai ya zama sarki mai kwatankwacin daraja irin ta mahaifina, sannan zan aure shi. Ta ƙare da cewa to kaji, wannan shine haƙƙina na biyu da nake nema a wajensa. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ji yadda za ta kasance. Jin haka sai Maliku sai bai ce, to yanzu dai 'yar uwata, in banda abinki, in kin tuna Ilura ai shi ma ɗan sarki ne kamar ki. Ɗan sarkin aljanu a Hamari ne fa, kuma kin san ƙarfin mulki da darajar sarautar ubansa daidai take da ta mahaifinki. Saboda haka ni ina ganin wannan ai ba zai hana auren ku ba. Domin ko Iluru wata rana zai zamo sarkin shi ma, da mahaifinsa ya kaushi zai gaje shi. Jin haka sai Aƙisa ta ce, ai ko babu makawa, in dai Iluru yana so ya aure ni, to sai ku ya zama sarkin nan kamar yadda na ambata. Rufe bakin take da waya sai Maliku sai ya ce, haba yar uwata, ta yaya Iluru a rana tsaka zai sarauta bayan kuma kin sani cewa 'ya'yan sarakuna suna gadon mulki ne bayan gushewar iyayensu? To wai shin ma ke me takamaki ne? Ba dai tawa bace? To bari ki gani. Ya sako da kan karagar mulkinsa ya gabata zuwa gaban Iluru, ya cire kamban mulkinsa daga kansa ya ɗora Iluru. Sannan ya kama hannun Iluru ya zaunar da shi akan karagar mulkinsa, ya ja da baya sumbaci ƙasa gaban Iluru, ya gaishe shi gaisuwa irin wadda ake wa sarakuna. Sannan Maliku Saifi ya ɗago ya umarni ga mutanensa da su zo su yi mubaya'a ga Iluru. Ya shaida musu cewa daga yau ya sallama mulkinsa ga Iluru, shine sarki. Jama'a duk suka amsa wannan umarni nasa, suka yi ta zuwa suna gaisuwa gaban Iluru suna mubaya'a. Bayan da an gama, Maliku Saifi ya juyo zuwa ga Aƙisa ya ce da to Iluru dai ya zama sarki kamar yadda kika buƙata. Na miƙa mulki na gare shi. To kuma me kika ce game da magana auren ku? Aƙisa ta amsa masa da cewa, haba ya ɗan uwana, wannan ma abin ya zama kamar abin wasa kenan. Ai ni sarauta ba irin wannan taku ta mutane nake nufi ba. Ni ina nufin sarauta irin tamu ta aljanu. Duk da cewa na san wannan mulki naka kana hukunci ne bisa mutane da aljanu baki ɗaya. To amma ni ina nufi ne Iluru ya tafi zuwa can fadar babban sarki na aljanu da ke can dutsen Kaf, wato sarki Kabiru ɗan Mahidu, ya nemo mulkin sa can. Aƙisa tana gama wannan magana sai ta ce sai an jima ya ɗan uwana, ta tashi ta tafiyarta. Jin Aƙisa ta ambaci sunan sarkin aljanun nan Kabiru, sai duk aljanun da suke wurin suka ɗimoce. Iluru kwatake faɗi sumamme saboda jin wannan magana ta Aƙisa. Jim kaɗan ya farfaɗo daga sumansa ya tashi ya gabata zuwa gaban Maliku Saifi, ya sumbaci ƙafafunsa yana kuka yana ajiyar zuciya. Ganin yadda wannan lamari ya kasance, sai Maliku Saifi ya juya ya duba ya zuwa Boka Haddadu, domin ya san masani bisa yawancin lamari. Boka Haddadu ya ce hakika wannan 'yar uwa taka ta zo da buƙata mai nauyi ga Iluru, domin ko Iluru ba shi ma da ikon zuwa fada shi wannan sarkin aljanu Kabiru ɗin da ta ambata. Jin haka sai Maliku Saifi ya tambaye shi ce, shi kuma wannan wane ne sarkin Kabiru wanda har ambatan sunansa yake ɗimotar da aljanu? Boka Haddadu ya soma ba shi labari da cewa shi wannan sarkin aljanu Kabiru a cikin aljanu jinsin Rahaɗu ne mafiya ƙarfi daga dukkan wani jinsi na aljanu, kuma ya kasance ɗan uwa ne ga Rahad Laswadi, in ba manta ba aljanna nan da ya faso maka kogin Nil, kuma shine wanda Annabi Sulaiman alayhi salam ya sa wazirinsa Asifu ɗan Barhaya ya dakonsa cikin al'amudi bayan ya aiwatar masa da wata buƙata tasa. Boka Haddad ya ci gaba da cewa sarkin aljanu Mahidu wanda ya kasance uba gare su, su biyar ya haifa, waɗanda suka zama duk wani aljani da ke duniya yana tsoron su. Na farko ana kiransa da suna Sumaiza, wanda shine ya zamo babban ɗa ga sarki Mahidu. Tun yana ƙarami wazira Asifu ya dakonsa ya tsare shi cikin wasu al'amudai cikin iliminsa na sanin suna Ubangiji ɓoye. Na biyun kwa da na ukun su ne Gaihubu Bahara Sharashira da Malhubbu Sharashira, waɗanda su kuma su ne waɗanda Annabi Sulaiman alaihi salam ya naɗa su suka zamo su ne shugabannin masu gadon taskarsa, waɗanda kuma su ne suka kama Iluru suka azabtar da shi a lokacin da ya je taska.
Ya ci gaba da cewa na hudunsu kuwa shine Rahadul Aswadi, wanda shi kuma tuni ka gana da shi. Na cikon biyar ɗin kuwa shine wannan sarki Kafiru da Akisa take magana yanzu. Mai gushe bai ci gaba da cewa shi wannan sarki Kafiru a lokacin da ya taso yana saurayi, sai ya riƙa yawo a duniya yana yakan manyan sarakuna aljanu, yana rinjayar su. Shi kaɗai yake tunkarar runduna ya yaƙe ta ya tarwatsa ta saboda matuƙar jaruntaka irin tasa. Kayan taƙaice maka, sai da ya zamo rigimamme tsakanin manyan sarakuna aljanun duniya kaf, domin a ƙarƙashinsa suke. A yanzu haka akwai manyan sarakuna aljanu guda 20,000 a ƙarƙashinsa, waɗanda su ne fadawansa, wanda kowane ɗaya daga cikin sarakunan nan 20,000 akwai sarakuna aljanu masu ƙaramar daraja 3,000 a ƙarƙashinsu. Saboda haka yanzu sai zamanto duk wani sarkin aljanu da za a naɗa, shi wannan sarki Kafiru shi yake naɗa shi. Don haka Akisa ta ce wa Iluru ya je can fadar sai nemo sarautarsa. Din wannan labari sai Maliku Saifu ya ce lallai lamarin shi wannan sarki Kafirin ɗan Mahidu yana da girma. To amma kuma duk da haka na rantse da girman Ubangiji makaɗaici mai sarrafa dukkan lamari ta yadda ya so, ba makawa sai ne hawa na tafi zuwa fadar shi wannan sarki Kafiru ɗin, na nema Iluru sarauta domin sadar da shi zuwa burinsa ta kowane hali. Na rantse ba zan yi sakaci ko sassauci bisa wannan aniyatawa ba. Jin wannan alwashi na Maliku Saifu sai Boka Haddadi ya ce, ya shugabana, ai wannan lamari mai sauƙi ne bisa aiki da wata shawara da zan kawo. Ko da Maliku Saifu ya ja ka sai ce, Haddadu, wace shawara ce kuma yanzu? Maza gaggauta faɗar ta ji. Boka Haddadi ya ce, ya shugabana, yanzu abin da za a yi, ka rubuta takarda zuwa ga sarki Kabiru, ka gabatar da kanka gare shi, kuma ka shaida masa cewa kana nema Iluru ɗan sarki Ahmad sarauta a wajensa, ya naɗa shi sarauta, ya yanka masa wani yanki na aljanun duniya ya mulke shi, ka kuma buga hatiminka a jikin ita wannan wasiƙa da za ka rubuta. Ya ci gaba da cewa ni ma kuma zan rubuta wata wasiƙar irin wadda ka rubuta ɗin, su zama wasiƙu biyu, da taka da tawa. Sai ka ba hadiminka Uwaisul Ƙafi waɗannan wasiƙu ya tafi zuwa can dutsen Ƙaf ya kai wa sarki Kafiru. Abinda kuwa ya sa na ambaci Uwaisul Ƙafi na ce shi za a ba waɗannan wasiƙu ya kai shi ne, domin Uwaisul Ƙafi aljanin wannan ƙasa ne, shi ya san sirrin zuwa fadar sarki Kafiru fiye da duk wani aljani da yake nan tare da mu. Nan da nan Maliku Saifu ya rubuta wannan takarda, shi ma abokan ya rubuta tasa, aka bai Uwaisul Ƙafi ya karɓa ya tafi yana mai gaggawa. Bayan fitar Uwaisul Ƙafi ya tambaye shi ce, ya Haddadu, shin anya ko kana jin shi wannan sarkin zai dawo mana da amsa waɗannan wasiƙu namu? Bokan ya amsa masa da cewa, ya shugabana, ai yanzu ba zama za mu yi ba, tashi za mu yi mu yi hawa mu bi bayan Uwaisul Ƙafi, domin ba dan wani abu na sa muka rubuta waɗannan wasiƙu ba, sai dan kawai mu sanar da sarki Kafiru muradin mu gare shi kafin zuwan mu, domin ya ba lamarin muhimmanci kuma ya karɓe mu da daraja mun je. Saboda yana daga cikin al'adar sarakuna, in za ka bakunce su, in kana so su karrama ka, to ka sanar da su tun gabanin zuwanka. Bokan bai gushe ba ya ci gaba da cewa, kuma yanzu kafin mu tafi ina so ka ba Iluru takobinka na Asibu ɗan Barhaya ya rataya shi a kafaɗarsa, sannan a ba shi na Adiwa da na Uwaisul Ƙafi, da zoben nan da ka samo a taskan malam da Haƙana wanda ake ta sarrafi da shi tsakanin yatsu, da dokinka Barkul Buruƙul. Sannan ɗanka Nasaru ya ba shi allon Hailayana da na Kailakana. Haka shi ma Misra ya ba shi sarƙan nan dakon sarakuna aljanu bakwai wadda ya samo a taskar sarki Kaushe ɗan Kan'ana. Duk waɗannan abubuwa ya zamo suna hannun Iluru, ya zamo shi ne yake tasarrafi da su. Ta hanyar yin haka ne idan sarki Kafiru ya ga duk waɗannan abubuwa Iluru yana tasarrafi da su, sai ya kwarjini a idansa ya amsa wannan buƙata tamu ba tare da wata gardama ba. Nan take Maliku Saifu ya kawo waɗannan kayayyaki ya danƙa Iluru. Nasaru shi ma ya gabato ya danƙa masa, haka na Misra shi ma ya gabato ya danƙa masa. Bayan duk sun danƙa waɗannan abubuwa ga Iluru, sai shi ma Boka Haddadu ya gabato gaban Iluru ya buɗe jakar bokancinsa ya ɗauko ta ‘'yar sarƙa ya ɗora Iluru ita dantsan hannunsa na dama. Sannan kuma ya umarni ga Iluru ya ce amfani da zobba da allunan nan ya tara dukkan hadiman nan, amma kar ya goga allon Uwaisul Ƙafi. Nan take Iluru ya murza shi ma ya zo ya ɗauko zoben nan na taskar da Haƙana ya riƙa tasarrafi zuwa in yatsunsa, sarakuna aljanun nan guda 70 suka hallara. Iluru ya goga allon Haila Jana da Kailakana, su ma suka zo. Sannan ya goga sarƙar Misra, sarakuna aljanun nan guda bakwai suka hallara. Bayan da hadiman nan sun gama hallara, sai Boka Haddadu ya umarce su da kowannensu ya koma ya zo da rundunarsa ta aljanu waɗanda suke ƙarƙashinsa. Nan take duk suka faku zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, duk kowannensu ya komo da rundunarsa. Sannan Boka Haddadu ya juya zuwa malamai da Boka Maliku Saifi, wato Barnuhu Sahari da Aƙila da Ihmi Da Nasiru ɗalibi da Sirina ɗalibi da Sai Sakana da Buniyasu da dai sauran malamai da bokaye. Ya ce kowanne ya zo da rundunar aljanun da suke ƙarƙashinsa. Nan take duk kowanne ya tara rundunarsa, wuri ya gume da bugun kugen aljanu, runduna ta haɗu wadda ba za ta ƙididdigu ba. Sannan aka hau aka tafi zuwa Ƙaf. Amma abin da ya gudana ga Uwaisul Ƙafi bayan ya karɓo wasiƙun nan ya taho, ya ta gaggawa har sai da ya iske dutsen Ƙaf, da zuwansa bai zame ko ina ba sai fada sarki Kafiru. Tun daga waje ya tadda aljanu jinsin rahaɗai suna zaune burjik ba adadi suna jiran umarnin sarki Kafiru. Haka kuma a cikin fadar. Cikin zulumi da fargaba ya kanne shiga fadar, sai wasu dogaran aljanu rahaɗai suka yi kansa da nufin za su yi ɗauki a gare shi su halaka shi, domin fada ba mashigarsa ba ce. Uwaisul Ƙafi bai kai matsayin da zai shiga wannan fada ba, domin ko ita wannan fada manyan sarakuna aljanun duniya ne suke shigar ta kawai. Kafin dogara nan su kai kan Uwaisul Ƙafi, sai sarki Kafiru ya duba zuwa hannun Uwaisul Ƙafi, sai ya ga waɗannan wasiƙu guda biyu, sai ya fahimci cewa hakika akwai wani muhimmin abu da ya sa Uwaisul Ƙafi ya wannan ƙunar baƙin wake ya shigo wannan fada. Nan sai ya nuni da ƙyale shi. Uwaisul Ƙafi ya gabata zuwa gaban sarki Kafiru, ya faɗi ya gaisuwa, sannan ya miƙa masa wasiƙar Maliku Saif, ya ce, saƙo ne aka ba na kawo maka. Sarki Kafiru ya karɓi wasiƙar ya buɗe fara karantawa, sai ya ga an rubuta zuwa ga sarki Kafiru ɗan Mahiɗu. Na rubuta wannan wasiƙa bisa wata buƙata tawa gare ka, amma da farko kafin kai ga ambata wannan buƙata tawa, ina so in fara gabatar da kaina gare ka tukuna. Ya ga an rubuta cewa ni ne Maliku Saif ɗan Zai Zanin Attabi Alhamiri, sarkin sarakunan duniya baki ɗaya, kuma mujaddadi mai kira zuwa bautar Ubangiji makaɗaici, mai turmuza hancin duk wani wanda ya saba Ubangiji, sarki babba mai hukunci bisa sarakunan mutane da aljanu. To na rubuto maka wannan takarda ne domin ina buƙatar ka naɗa Iluru ɗan sarki Ahmaru sarauta mai girma, ka yanka masa wani yanki na daga duniyar aljanu, ya zamo shi yake mulkarsu. Ya ƙara da cewa ina kira gare ka da kada ka yi jinkiri wajen aiwatar da wannan buƙata tawa, sai an jima. Sarki Kafiru ya gama karanta wannan wasiƙa sai wanzu cikin baƙin ciki, baƙin ciki mai tsanani. Ya ce shi kuma wannan sarki da ya rubuto min wannan wasiƙa wane ne shi da har yake umarni gare ni? Shin bai san ni ba ne? Ba shi da labari na ne da har yake shishigi gare ni yake rubuto min wannan takarda? Rufe bakin sa ke da wuya cikin fushi sai ta wannan wasiƙa ya zubar. Ganin haka cikin gaggawa sai Uwaisul Ƙafi ya gabatar da wasiƙa ta biyu ga sarki Kafiru, wato wasiƙar Boka Haddadu. Sarki Kafiru ya karɓi wannan wasiƙa ya buɗe ta yana nufin ya karanta. Aiko yana buɗe wannan takarda sai ga hatimin Boka Haddadu a jikinta. Ganin wannan hatimi sai sarki Kafiru ya zumbur ya miƙe tsaye domin girmamawa ga wannan hatimi. Sarki Kafiru bai samu ikon ya koma ya zauna ba, haka ya tsaya tsaye so makaranta wannan takarda, ya ga an rubuta kamar haka: daga Boka Haddadu zuwa ga sarki Kafiru ɗan Mahiɗu, na rubuta wannan wasiƙa ne na nufi gare ka da ka naɗa Iluru ɗan sarki Ahmaru sarauta, ya zamo sarki maɗaukaki mai hukunci bisa wani yanki na daga duniyar aljanu. A ƙarshe ina mai kira gare ka da kada ka saɓa wannan aniyatawa, domin ku saɓawar ka bisa wannan aniyatawa za ta sababa fushi na gare ka, sai an jima. Bayan da sarki Kabiru ya gama karanta wannan takarda ta biyu ta Boka Haddadu, sai ya wanzu cikin farin ciki yana mai ƙasƙantar da kai da girmamawa ga wannan takarda. Ganin cewa ya karanta takarda ta farko yana mai baƙin ciki, kuma ya karanta ta biyu ya wanzu cikin farin ciki, sai wannan lamari ya baiwa waziransa mamaki. Suka tambaye shi suka ce, ya shugabanmu, ita kuma wannan takarda ta biyu daga wa take, wanda har muka ga kana matuƙar girmama wannan takarda tasa? Sarki Kafiru ya amsa musu da cewa ita wannan takarda ta biyu ta fito ne daga boka mai girma, mafi girma daga dukkanin wasu bokaye na mutane da aljanu. Shi wannan boka ya zamo ɗaya daga cikin bokaye mafiya ɗaukaka a makarantar bokaye ta Haruta da Maruta, waɗanda ƙarfin mulki na bai kai gare su ba. Ba da ikon wani hukunci gare su, sai dai su da nake tsoron su, domin suna da ikon cutar da ni da mulki na, musamman ma shi wannan Haddadin da kuma wani boka wanda shi yana can fada Haruta da Maruta bai sako zuwa duniya. Sarki Kabiru haka yawan zo yana taya waziransa bishara da ɗaukaka Haddadu gare shi. Jin yana waɗannan kalamai sai Uwaisul Ƙafi ya ce, ya shugabana, ai kuwa rashin sani ne ya ruɗe ka har ka yaga takardar shi wannan sarki Maliku Saifin. Da ka san ko shi waye, da baka yaga takardarsa ba. Domin ko shi kansa wannan bokan Haddadu da kake girmamawa sun buga da shi ya ci ƙasa yana mai biyayya gare shi. Ai Uwaisul Ƙafi bai gama wannan zance nasa ba, sai kawai aka riƙa juyo aman kuge na aljanu na tashi. Nan da nan labari ya zo sarki Kafiru cewa Ai gashi wannan sarki wanda ya aiko da waɗannan wasiƙu ya taho tare da Boka Haddadu da kuma shi Iluru ɗan sarki Amaru, wanda suke nema masa sarauta da runduna yawansu ba zai ƙididdigu ba. Ko da sarki Kafiru ya ji haka, nan da nan ya hawa ya fita taryansu. Ya yar tafiya mai ɗan nisa ya tsaya a nan da nufin tare su. Zuwa wani ɗan lokaci sai suka hango runduna ta da kako. Iluru yana haya kan dokin Maliku Saifi Barkul Buruku, yana rataye da takobin Asifu, ga Maliku Saifi dama da shi, hagu da shi ga Boka Haddadu. Iluru da yana tsakiya cikin karramawa da girmama. Sa'an nan kuma baya gare shi ga 'ya'yan Maliku Saifi, wato Ɗamari, Nasaru, Misra da Bolaki. Sannan baya gare su ga manyan malaman Maliku Saifi, wato irin su Barno Husiri, Haƙila, Ihimi, Sirina Ɗalibi, Nasiru Ɗalibi, Baniyasu da sai Sakana. Sa'annan su ma baya gare su ga sadokai muƙaddamai irin su Adibu da sarakuna aljanun nan 70 hadiman zoben taskar da haƙana, ga Haila Jana, ga Kaila Kana, da kuma sarakuna aljanun nan bakwai hadiman sarƙar taskar sarki Kaushe ɗan Kan'ana. Baya gare su kuma ga runduna runduna ta sadaukai mutane da aljanu duk suna ɓoye a bayansu. A wannan lokaci da sarkin aljanu Kafiru ɗan Mahidu ya hango wannan runduna kuma ya gane cewa Iluru dai shine yake jagorantar ta, sai wannan lamari ya bashi mamaki, ya riƙa rayawa a zuciyarsa yana cewa, shin wai Iluru da ba bawa ba ne sarki Samu ɗan Nuhu alayhi salam ya taɓa yin dakonsa jikin wani allo ya zamo yana hidima gare shi, kuma yanzu ya akai kuma na gan shi ɗa'yantacce yana jagorantar runduna ta mutane da aljanu, ga sarakuna biye da shi, daɗin daɗawa kuma ga Boka Haddada a tare da shi, ga kuma takobin Wazira Asifu ɗan Barhaya a rataye a kafaɗarsa. Kai, wannan lamari yana da ban mamaki matuƙa. Hakika ya lura akwai wani lamari mai girma a tare da shi, tunda ku ya samu wannan matsayi ya cancanta na naɗa shi wannan sarauta dai. Yo ai shi wannan matin ya zama sarki bisa wannan daraja da ya samu. Abin da ya rage kawai yanzu na tabbatar da shi. Bayan sarkin aljanu Kafira ɗan Mahid ya gama wannan kisma kisma a zuciyarsa, sai ya gabata zuwa gaban rundunar na ya tare su, ya sauka da kan dokin sai ya gabata zuwa gaban Boka Haddadu ya sumbaci ƙasa gabansa. Kana haka shi ma Iluru ya sauko da kan dokin sai ya gabata zuwa ga sarki Kabiru ya sumbaci hannunsa suka gaisa, inda daga nan kuma suka ɗunguma baki ɗaya zuwa fadar sarki Kabiru suka je suka zauna. Sarki Kabiru ya umarni aljanu suka riƙa hidima, suka riƙa halarto da abubuwan ci da abubuwan sha nau'i nau'i. Cikin ƙanƙanin lokaci aka wadata wurin nan, kowa ya ce shayi hani'a daga wannan walima da sarki Kabiru ɗan Mahiɗu ya musu. Bayan da an gama sai sarki Kabiru ya miƙe ya saɓi kalamai masu daɗi yana mai musu marhaban. Bayan ya gama sai Boka Haddadu ya tashi ya duba zuwa ga sarki Kabiru ya ce, ya kai sarki Kabiru, kai sani cewa shugabanmu babban sarki na wannan zamani wanda hukuncinsa ya zarce mutane har ma da aljanu, shine Maliku Saifu ɗan zai zanen Attabi'i Alhamiri. Gashi nan zaune, ba mu zo nan gare ka ba sai bisa wata buƙata tasa wadda kai zaka biya masa ita, domin ko biyan ita wannan buƙata tasa yana ƙarƙashin ikonka ne. Buƙatar tasa ko ita ce yana so ka naɗa Iluru sarauta ya zamo yana mulkin wani yanki na duniyar aljanu kamar yadda ya gabata muka labarta maka a cikin wasiƙun nan namu guda biyu da muka aiko maka da su. Ya ƙara da cewa buƙatar yin hakan kuwa ta taso ne a sakamakon neman auren ƴar uwar wannan babban sarki namu da Iluru ya yi. Ita kuma ta ambata wannan buƙata tata domin tana daga cikin rukunin haƙoƙin aurenta da take nema gare shi. Ina mai kira gare ka da ka gaggauta biya mana wannan buƙata da muka zo da ita. Don haka sai sarki Kabiru ya ce, na ji na biya Haddadu, to amma kafin na kai ga biya muku wannan buƙata taku, akwai wani hanzari wanda nake buƙatar ku yi min uzuri har na gabatar da shi tukuna. Hanzarin ku shine ka sani a ƙarƙashi na akwai manyan sarakuna aljanu rahaɗai 20,000 waɗanda su ne na riƙa a matsayin 'yan majalisata, waɗanda da su nakan zauna mu tattauna dukkan wani hukunci kafin na zartar da shi. To shine nake so yanzu ku bani dama na tara duk waɗannan 'yan majalisa tawa domin na shawarce su mu tattauna akan wannan buƙata da kuka zo da ita. Ma'ana mu shawarta mu ga mulkin wannan yanki ya kamata mu bashi. To kaji wannan shine hanzarin nawa. Jin wannan hanzari na sarki Kafiru sai Boka Haddadi ya duba zuwa ga Maliku Saifu ya ce, ya shugabana, me kace game da wannan hanzari nasa? Maliku Saifu ya ce, wannan ai babu laifi, mun karɓi wannan hanzari nasa. Nan take sarki Kafiru ya aika duk aka kira masa waɗannan 'yan majalisa nasa, suka shiga zuwa ɗakin shawara iya su isu, babu wani wanda yake da ikon ya shiga wannan ɗakin in ban da su ɗin nan. A wannan lokaci sai Boka Haddadi ya kira hadimin nan nasa na Sharana, ya zo ya umarce shi da ya shiga wannan ɗakin shawara domin ya jiyo me za su shawarta. Nan da nan na Sharana ya shiga wannan ɗakin shawara ba tare da wani mahaluki ya ga zuwansa ba, Da sanda ya shiga. Dalilin rashin ganin nasa ku shine Boka Haddadu ya yi masa wani sirri wanda ya zamo na shara ya faku daga idon mutane da aljanu, ba a ganin sa. Komai asirin da za ka yi ba za ka gan shi ba. Bayan Sarki Kafiru da 'yan majalisarsa manyan sarakuna aljanun nan sun zauna, sai Sarki Kafiru ya ce, ku sani cewa wani babban sarki daga 'yan adam, wai shi Sarki Maliku Saifu ɗan zai zana, ya zo gare ni akan wata buƙata tasa wanda yake so in biya masa ita. Bukatar tasa kuwa ita ce wai yana so na naɗa Iluru ɗan Sarki Amara sarauta, na yanka masa wani yanki na daga duniyar mu ta aljanu ya mulke shi. To hakika shi wannan sarki ya zo da wani sha'ani wanda ya razana ni, domin kuwa na ga takobin Asifu, na kuma gan shi tare da Boka Haddadu, duk da matsayi irin na Boka Haddadu, na ga ya miƙa wuya gare shi. Wai shi wannan sarki ya zamo shugaba a gare shi. Ko da dai takobin ta Waziri Asifa a wurin Iluru na ganta, to amma duk da haka babu makawa na san ta wannan sarkin ce, domin kuwa na san Iluru bai sai mallaki wannan takobin ba. Ya ci gaba da cewa, kun san kuma aljanun duniya za mu haɗu kaf, ba za mu yi galaba da wanda ya mallaki wannan takobin ba. To a sakamakon haka, saboda tserar da rayuwarmu, ni dai yanzu a ra'ayina ina ganin kawai mu biya masa wannan buƙata tasa, mu naɗa Iluru sarautar nan, mu raga daga cikin yankunan masarautarku, mu danƙa masa ya mulke su. Domin ko yin hakan kawai shi zai kuɓutar da mu daga takobin nan da kuma sharrin Boka Haddadu. Ko koya kuka gani ko kuma? Rufe bakin Sarki Kabiru ke da wuya, wani dattijo daga cikin sarakunan aljanun nan wanda duk ya fi su manyan ta ya miƙe ce, ya shugaba Kabiru, kayi gaskiya. Hakika wannan kayi tunani mai kyau, domin ku shi wannan sarki Maliku Saifin mafi yawancin munan duk muna da labarinsa, sarki ne mai girman sha'ani, domin ku labari ya wanzu gare mu har taskar shugaba Suleiman alayhi salam ya je. Ka ku hakika kam gaba da shi ba za ta yi mana daɗi ba. To amma fa idan ka aikata kamar yadda ka faɗa ɗin nan, za ka rarrage yankunan masarauta ka bashi ka naɗa shi. To in kai haka 'yan baya za su zarge ka su aibata ka da rashin adalci, saboda mai ka rage mulkunan mu ka danƙa ga wani, kai kuma ga mulkin ka ba raguwa ba sai ma da duwa da yi. Domin ku adadin sarakunan da ke ƙarƙashin ka ya ƙaru da shi wannan. Jin wannan magana ta wannan dattijo, sai duk sarakunan aljanan nan suka goyi da bayansa, muhawara ta ƙulla tsakaninsu. Zuwa can wannan dai dattijon sai sake miƙewa, ganin ya miƙe duk sai suka yi shiru suka koma zuwa sauraron sa. Dattijon ya ce, ya shugaba Kafiru, a yanzu ni dai ga shawara ta bisa ga wannan lamari. Shawara ku ita ce, a yanzu tunda wannan lamari ya zama dole gare mu, to abin da ya kamata a yi shine dukkaninmu nan dai sarakuna ne. To kowa ya cire kambunsa, duk mu rarrataye su a wannan ɗaki, mu fita a bar wannan ɗaki babu kowa a cikinsa. To sai shi Ilurin a samu wani yanki a ɗaure masa fuska, a turo shi ya shigo wannan ɗaki, idansa a ɗaure, ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan kambi namu da muka rataye. Duk wanda daga cikin mu Iluru ya ɗauki kambinsa, to shi kenan Iluru ya karɓi sarautarsa, shi sai ya haƙura ya zama waziri ga Iluru. Ya shugaba na Kafiru, ni ina ganin wannan shawara da na kawo ita ce a bari, domin ka kuɓuta daga zargi da aibatawa ta 'yan baya bisa zalunci. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi a Ja'ibi na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku ta lafiya.